Amsa sunan ba, mijinta ce shi ya rako maza, bai nuna nagarta ba.
Uwa ce ba kowa ke amsa sunan ba, mijinta ce shi ya rako maza, bai nuna nagarta ba.
Da sallama zan fara hannu.
Ko kuma in ce bari ku gani, wa'annan gwarazan matasan shugabannin ƙasa ne, shekara 40 da 30 da in dai har za su iya riƙe ƙasarsu kuma su kawo mata alkhairi, me yasa mu ba za mu yi ba? Don haka iyaye, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mun riga mun ba su tarbiyya, saboda waɗanda za a ce yanzu za a fara ba tarbiyya to ba su isa komai ba. Amma waɗanda suka riga suka girma to sun samu cikakkiyar tarbiyyar da za mu bar su, su ma su riƙe mu gani. Wato an ce journey ne ko tafiya ce da za ta tafi. Su ma waɗanda suke kai ɗin a halin yanzu sai tun suna ƙuruciya suke yi, kuma har suka tsufa tunani ya fara canzawa. Don haka mu ba matasanmu dama. Kun dai gan shi, shugaban ƙasar Burkina Faso da kuma shugaban ƙasar Senegal. Waɗannan su ma wato madubin dubawa ne a rayuwarmu ta 'yan Afirka da ya kamata mu canza rayuwarmu, kuma ga ayyuka suna yi a ƙasashensu. Alhamdulillahi, matasanmu ƙalubale gare mu.
Ƙasashe an barbaɗa, Ƙauyukan ma da an faɗa.
Sannu da ƙoƙari. Ashe ta da mu
Kai akwai mai ƙoƙon gyaɗa.
Sannu da ƙoƙari.
Jira, jira, haya, jira, a jira.
Ashe ta da mu Sannu da ƙoƙari.
Sharfaddin Allah taya.
Ashe ta da mu
Matasa sun faifaya.
Sannu da ƙoƙari.
Hafizu Fulani ya tsaya.
Ashe ta da mu
Ashe abu ta ƙoƙiya.
Sannu da ƙoƙari.
Bulama Bukarti mun tsaya.
Ashe ta da mu
Mubaraki ya biya.
Sannu da ƙoƙari.
Nasiru Salisu Zango mun jiya.
Ashe ta da mu
Mai gyaran midiya.
Sannu da ƙoƙari.
Ina Jafar Jafar.
Ashe ta da mu
Cizowan Jamani.
Sannu da ƙoƙari.
Abokina ya jiya.
Ashe ta da mu
Ashe an barbaɗa.
Everyone is free to take
Sannu da ƙoƙari.
Ƙauyukan ma da an faɗa.
Ashe ta da mu
Kai akwai mai ƙoƙon gyaɗa.
Sannu da ƙoƙari.
Jira, jira, haya,
whatever we want to do.
Ashe ta da mu
jira, A jira.
Say what we want. This is democracy.
Sannu da ƙoƙari.
This is
Sharfaddin Allah taya.
Ashe ta da mu
Go and see
Matasa sun faifaya.
Sannu da ƙoƙari.
Hafizu Fulani ya tsaya.
Ashe ta da mu
Ashe abu ta ƙoƙiya.
Sannu da ƙoƙari.
Bulama Bukarti mun tsaya.
Ashe ta da mu
Mubaraki ya biya.
Sannu da ƙoƙari.
Nasiru Salisu Zango mun jiya.
Ashe ta da mu
Mai gyaran midiya.
Sannu da ƙoƙari.
Ina Jafar Jafar.
Ashe ta da mu
Cizowan Jamani.
Sannu da ƙoƙari.
Abokina ya jiya.
Ashe ta da mu
We are still on the way.
Aucun civil ne peut
No civilian can even support us with trucks so we can show solidarity with these populations.
C'est quelle intégrité?
What kind of integrity is this?
C'est quoi l'intégrité Burkina Faso?
What is integrity, Burkina Faso? What is it?
C'est ça qui nous a révoltés.
This lack of support has deeply unsettled and revolted us.
Tant qu'on ne va pas soigner les maux de ce pays-là, on sera toujours révolté.
Until we truly address the core issues plaguing this country, we will remain in a state of unrest and discontent.
Pour l'instant,
For the moment, we've managed to secure some trucks in the army and have been using our own means to transport supplies.
on a pu, dans l'armée quand même, réaliser quelques camions et transporter les vivres avec nos propres moyens, bien qu'on a mis d'autres
However, this hasn't really added much to the support for the starving populations.
vers des populations qui mouraient de faim.
And even in doing this, there's been a distinct lack of empathy.
Même dans ça, dans cette location, j'ai vu qu'il n'y a aucune pitié.
The citizens were aware of the situation, but they've remained on the sidelines.
Les citoyens savaient que c'est pour aller là-bas, mais ils sont restés sur leur tarif. C'est pour dire que la solidarité a disparu au Burkina.
This is to say that solidarity has disappeared in Burkina.
Ayez pitié des gens.
Have pity for the people, have pity for the youth, have pity for the children.
Ayez pitié des jeunes. Ayez pitié des enfants. Qu'est-ce qu'ils ont fait, ces villageois-là, pour que quand le soleil tombe, eux, ils se retrouvent dans les grottes, dans les arbres?
What have these villagers done so that when the sun sets, they find themselves in caves and under trees?
Ils quittent le village. Et le matin, ils se pointent, ils regardent pour voir si tout va bien avant de revenir.
They leave village after village, and in the morning they come back to see if everything is okay before returning.
Ils dorment dans la brousse. Ils ne peuvent pas dormir chez eux.
They sleep in the bush. They cannot sleep in their homes.
On ne vous dit pas cette vérité. C'est la réalité du Burkina comme ça.
We don't tell you these truths. This is the reality of Burkina.
On ne voit que nos villes.
We only see our cities. We are responsible for what happens to us, and we will be fully responsible for what will follow, whether it is good or bad.
Nous sommes responsables de ce qui nous arrive. Et nous serons entièrement responsables de ce qui va suivre. Soit c'est du bon, Ou c'est du mauvais, ça dépendra de nos comportements dans le futur.
It will depend on our behavior in the future.
Chacun n'a qu'à donner le meilleur de lui-même.
Everyone gives their best. And I think we can get there.
Et je pense qu'on peut y arriver. Je suis optimiste, j'ai foi.
I am optimistic. I have faith, and it will happen.
Et Inch'Allah, on va y arriver.
Now, how can you compare this leader with the leaders we have currently in Africa? Just the way he speak to his people, he was implanting knowledge into them. He was talking to them in a way that even if they get home, before they take action, they will calculate it. That is a leader. That is a hero. That is the kind of leader we need in Africa. Not those that are politicians. Africa needs savior, like a real savior. Africa needs somebody that can stand, sacrifice. Not people, not someone that is just going to come and preach politics, promises and go. No, Africa needs people that are going to be dedicated. Africa need leaders that are going to be dedicated. These are the kind of people we need right now. It's not the politics. It's not kind of politics stuff right now.
Mun haɗe mu duka mun yi murya ɗaya.
You and I know that with the kind of leaders we have now, what should I call them?
Jam'iyya ta matasa za a yi Najeriya sabuwa.
Is it puppet? The kind of leaders we have now, there is no way Africa can be saved.
Jam'iyya ta matasa za a yi Najeriya sabuwa.
You and I know this.
Jam'iyya ta matasa za a yi Najeriya sabuwa.
There is no way Africa can be saved with the current ECOWAS leaders and African Union leaders we have.
Jam'iyya ta matasa zaki Najeriya sabuwa.
People that are ready to promise the Western leaders their whole entire resources so that they can get into power.
Najeriya sabuwa jam'iyyar matasa ta gyara. Don babu mu babu saura dan Allah hakan shi ya tsara sauƙi za ya zo babu nisa. Ku furfuto mu gyara, ku furfuto mu ishara, ku har haɗo kan saura, mu hura dukkan ƙura, mu saita Najeriya ta tafi mana, sabuwar duniyar ga ta zo mana, ni da kai za mu yi ita mu dangana, tun mu sauke waɗansu mu adana.
Just listen to the way a leader speaks. The issue I have is that during election, you barely see leaders like this. You barely see them. Because I think the party changes them.
Kar ka ɗauka kana cikin ni'ima, kaga wancan yana shan azaba.
Just listen to where he talked to them. I'm not a politician, I'm a soldier.
Mu gyara Najeriya, dan Allah mu saita Najeriya, matasa ne fa Najeriya.
He tell them about their women, what they are going through.
Yau ba mazajen jiya, sai dai can bishiya, in ka iya ka iya, su ba su jin magiya, sun zan tsumagiyar kan hanya faɗe yaro da iya.
He told them about the people, the children, their future. He showed them the angle they need to see and the reason they need to do better. That's how a leader speaks.
Wai shin bakwa gajiya ne koko ba zuciya, ko mun yi sabo da yunwa ne, waziri ke tambaya.
As I'm listening to him, I'm sorry the way I shouted, because as I was listening to this guy, I was vibrating inside.
Har yanzu ba ake zance wai me yake tafiya.
Imagine his soldiers.
Ba,
This guy is a leader. This guy is, if I don't know, saints, a kind of saints sent to his people.
ko da baki iya. Kuma dubi Najeriya, dan Allah dubi Najeriya. Kuma duba Najeriya, dan Allah dubi Najeriya.
I wish we can exchange him, like we can have him in our country.
Kuma duba Najeriya ta sauya a idan duniya.
Because that's a leader.
Mun kasa ma mu tsaya da kafar mu balle mi goyo iya.
This man is everything people need right now. If you have him like 2 or 3 in Africa right now,
Zancen tsaro babu haka, zancen aiki babu. Sha. Komai yana tashi sama ga 'yan kuɗi babu.
those who say that Africa will not succeed.
Hey, zancen karatunmu da na yara shi mako babu.
Africa will succeed. If you have this kind of man in Africa right now, man, there is no one, there is no one
Kuma fanni na lafiya waye ya san gaibu sai Allah. Ko da ruwan sha a yanzu Allah ya fi ƙarfin. Wai ya batun naira, Amerika ce ta jefe mu, na cewa za ki cece mu, bayan mu ba mu san kanmu, mun kasa magyara gobanmu, dan gashi muna kashe kanmu.
that will come into Africa and do all these things that has made. Just hear him speak, bro. That's the kind of thing we need. Africa need dedication.
Allah gyara matasa, matasa dole mu farka.
Africa needs sacrifice. And because they have, in the past, our leaders enter into agreement unknowingly, whether knowingly or unknowingly.
Allah gyara matasa, matasa dole mu farka. Najeriya sabuwa jam'iyyar matasa ta gyara, don babu mu babu saura dan Allah hakan shi ya tsara sauƙi za ya zo babu nisa.
I can't even calculate it. The problem, the thing is too twisted, complicated. That you need people that can dedicate themselves, sacrifice themselves, everything in order to save them, save Africa, save the future generation.
Kuma tashi murya ɗaya, takun mu taku ɗaya, aikin mu murya ɗaya, maganar mu zance ɗaya, Allah ba za su taka mu ba.
Because our children, just go to the schools, see a lot of students, thousands, millions of students in Africa.
Ku sani riƙe gaskiya ita ce hanya fatilo ɗaya. Zance ake gaskiya dan na ga kai ma matashi ne.
These guys are literally not even, there is no hope in the future unless something is done.
Mun zama murya ɗaya matasan Najeriya sabo. To, mun haɗa kai ‘yan uwa ba mu babu bakin uwa.
Where are they going to work? There's no industries.
Mun sha zafin rayuwa Allah ba mu ba mantuwa.
Like there is completely no, like no future for these people. And we need leaders that can challenge the status quo and leaders that can challenge the current situation right now.
Mun san akwai challenges amma ba mu ba damuwa. Mai haƙuri shi ke dafa dutse ya haɗa da ruwa.
Make something
Yanzu Mu ban makuwa Allah dan ido ya yi Najeriya sabuwa za mu gina ta baki ɗaya.
Not leaders that are coming to queue in corruption. Are you getting my point?
Najeriya sabuwa, jam'iyyar matasa ta gyara.
So that's the kind of leaders we need right now. This guy
In babu mu babu saura, dan Allah hakan shi ya tsara, sauƙi za ya zo babu nisa.
and we must protect him. We must protect him with all we have.
Kai ne da wancan da ni, mu ne fa goban ƙasar mu.
Honestly. Honestly. Kindly comment your opinion if you listen to me and don't forget to subscribe.
Ba mu yi za su yi, ina makabar tunaninmu.
See you in the next video.
Aikin gamayya mu yi.